الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، يا مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو إن شاء الله زامي درسي أكن زامي شغل درسين بك أوكا جيا أكن YouTube Studio. زامي كارسا inda muka tsaya akan analytics, sannan kana za mu yi comment da ƙarashin na ƙasa. So yanzu mun yi darasi ne jiya akan bambanci tsakanin YouTube Studio wanda aka sani da beta da kuma Classic Studio, inda muka ga Classic Studio a wannan watan ma ƙarshe za a yi daina amfani da shi, amma shi yana ba da dama ka ɗaura multiple videos har guda 15 a lokaci ɗaya. Sannan ba shi da kuma sauran features kamar na YouTube Studio, saboda shi a YouTube Studio ana ganin analytics wanda za mu zo mu gani yau. So yanzu kai tsaye za mu shiga studio.youtube.com. Ina zuwa tunda muna da internet access, za mu danna S kawai zai kai mu studio.youtube.com. So yanzu gashi nan mun shiga YouTube Studio. So yanzu gashi yana buɗe mana. Yawwa, so yanzu gashi ya buɗe mana. Yanzu muna kan dashboard. Mun yi magana gaba ɗaya akan dashboard a bidiyon da ya gabata, darasi na 6 kenan. Sannan daga ɓangaren hagu can inda aka sa U ɗin nan, mai channel ɗin nan Umar Safaya, mun yi magana akan dashboard, mun yi magana akan videos, playlist. Kuma gobe za mu yi magana akan playlist, yadda ake creating playlist. Shine mun faɗa shi playlist ba shine videos da suke masu kama da iri ɗaya, ma'ana wanda suke category iri ɗaya, domin sauƙaƙe lamari a channel ɗinka ko kuma domin sauƙaƙe wa shi wanda yake kallon channel ɗinka, sai ka sa su. Misali, kafin mu yi darasin da za mu yi, idan ka shiga youtube.com misali, sai yanzu gashi na buɗe mana. Sai yanzu ya buɗe mana. Misali idan ka saka Wisal, yawa misali Hausa TV misali, yanzu gashi ya buɗe mana. Sai yanzu gashi na ɗin Wisal Hausa TV, bari mu shiga, mun shiga yanzu. So yanzu kan playlist, daga home, videos, playlist, community, channels, about da kuma search. So idan muka je kan playlist muka clicking, kun ga yanzu ga playlist. Ma'ana idan mutum yana so ya ga categories na abubuwan da aka dora a ƙarƙashin Wisal Hausa TV, sai ya ce to akwai wani Sheikh Rami Isa ya yi magana a cikin Wisal Hausa TV, to ga bidiyon shi. Tarihin masarautar Dutse, ga wasu videos guda uku. Daga zaurukan malamai, karatun Sahih Bukhari, akwai bidiyo 68. Hakikanin shi an ce akwai bidiyo 129. Tafsirin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Sheikh Abubakar Umar ya gabatar, akwai videos guda 10. Zaurukan malamai, karatun Muwatta Malik wanda Dr. Ahmad Biyu ke gabatar, akwai karatu 71. So kaga me ake nufi? Wannan duk playlist ne wanda shi wanda su Wisal suka create. Kagan su ƙasa suna da yawa, gashi nan gashi nan, in kai ƙasa gasu nan gasu nan, duk ba su kare ba. So kaga me yake nuna maka? Yanzu da a ce ba playlist, idan ka ɗauko, idan ka shiga videos, ka dawo kan videos, idan ka dawo kan videos yanzu kafin ka kai kan misali karatun Muwatta Malik ne da Dr. Ahmad Biyu ke, sai ka sha wahala, saboda bidiyon yana can yana can yana can yana can, wataƙila an fara ɗora videos sun ma shekara 3 da suka gabata ko 4. So kuma shine wataƙila bidiyo na farko farko da aka ɗora. Yanzu kafin ka nemo shi kaga sai ka kai ta wannan. Sannan to shi amfanin playlist kenan, amfanin playlist kenan, wato ka ɗora, ka sassaka videos wanda suke da category ɗaya, wanda suke da ma'ana ɗaya, ko wanda suke yan uwan juna kusa da kusa, a waje ɗaya, a waje ɗaya, a waje ɗaya. Shine amfanin playlist.
So gobe za mu nuna yadda za mu yi creating playlist insha Allah. Yanzu mun ce za mu karasa magana ne akan wannan analytics, comment, subtitles, monetization da kuma audio library. Ina ga in yaso sai mu wannan, sai mu zaɓi abin da kuma za mu yi magana akan shi. So yanzu za mu je analytics. So yanzu gashi yana buɗe mana analytics. Ma'ana me analytics? Da kalmar analysis, ma'ana ko ka ce ya za a ce da Hausa ne analysis, ma'ana za ka duba gaba ɗaya channel ɗin, abubuwan da suke faruwa a cikin ta, kai analysis, ma'ana ka duba abin da suke faruwa. Ban san dai me zan ce da Hausa ba. Bari mu gani analysis sun yi bayani. So analysis suka ce a detailed examination of the element or structure of something. Shikenan, ka gan kamar cikakkiyar ma'ana ko kuma ka duba ka tantance abu, shine analysis. So yanzu ga channel ɗin nan, wannan channel ta Umar Sakwaya, za mu yi analysis din ta gaba ɗaya. So daga nan aka zo overview. Ma'ana a overview shine ma'ana dan takaitaccen bayani gaba ɗaya wanda ya ƙunshi channel din. Suka ce looking good, abin channel ɗinka yayi kyau. Your channel got 521 views in the last 28 days. Ma'ana kwana 28 da ta gabata, daga yau zuwa 28 ɗin baya, mai wannan channel ya samu har mutane 521 sun yi view ɗin channel ɗinsa. Wannan ce that is similar to the 300 zuwa 570 views your channel usually gets. Ma'ana daman a channel ɗin yawanci akan samu daga 300 zuwa 570. So yanzu an samu 521. Kagan yana range kenan. To kagan normal kenan. So to amma idan muka duba daga ɓangaren overview, reach, engagement, audience, in muka je can ɓangaren dama kasan advanced mode ɗin nan inda na taba, to za mu ga an sa last 28 days. Ma'ana za ka iya choosing ne kaga analysis ɗinka. Ma'ana idan kaga wannan last 28 days, in kai clicking ka gani akwai last 7 days, akwai last 28 days, akwai last 90 days, akwai last 365 days, akwai lifetime, akwai 2020, akwai 29, akwai March, February, January, da kuma ya custom. Ma'ana custom ka zaɓi kai channel ɗin suka ce ka ga analysis daga wani wata zuwa wani wata wanda baya a nan, ko daga rana ta kaza, ko a rana ɗaya kawai wanda ba a cikin wannan option ɗin, wanda ba a cikin wannan option ɗin. To shine analysis. Yanzu misali in ka ce a last 7 days, kai clicking, muka misali yanzu gashi mun clicking. So a channel ɗinmu subscribers zaman kai dama 86 ne har a last 7 days ma, kaga kenan ba ƙaru ba. So 38 views kuma a last 48 hours. So idan ka zo nan ɓangaren da ma tsakiya kenan, ba can wanda wajen real time ba. So views ɗinmu a last 7 days shine 148, 148 views, mutane 448 sun kalla. Sai kuma amma watch hours, hours ɗin da suka tsaya suna kalla har awa 4,700 shine hours ɗin da suka kalla, 4.7 hours, sun shafa tsawon awa 4 ana kalla. Subscribers kuma a last 7 days, daga kwana 7 zuwa yanzu da baya, mutum da ya ka samu ya karu, kaga plus 1. Za a iya samun ma minus 1 ko minus 3, ma'ana wanda suke subscribing a da sun zo yanzu sun yi desubscribing, ma'ana sun unsubscribing, ma'ana ba sun ce to daga yau mun daina kallon, mun daina subscribing, sun zo sun yi desubscribing. So idan muka yi ƙasa za mu ga chart ɗin nan. Sannan a last 7 days ga wanda aka fi kalla, average view, ma'ana wannan videos na 2020 musabaka yar Borno 60 da tafsiri. So an kalla tsawon average a taƙaice minti 3 da sakan 12, wanda suka kalla mutum 40. To gashi ga videos ɗin gaba ɗaya, ga wannan, ga wannan. To wannan shine analysis ɗinmu na last 7 days kenan. So idan muka zo kan kuma, yauwa, kafin mu je kan, bari mu gaba, wannan overview kenan. So a reach kuma, idan muka danna reach, so a reach impression ɗinmu, ma'ana impression, me impression? Impression shine yanda aka nuna wa channel ɗinka. Ma'ana yanzu idan ka danna youtube.com misali ka shiga, To wannan kagan yanzu me yasa wannan shine recommended suka kawo. Yanzu misali video na farko, kaga wa'azi da Hausa ne suka dora shi, wanda Sheikh Ahmad Tijjani ya gabatar akan coronavirus 2 days ago suka gabatar da shi. Na biyu kuma Maryam Mas'ud ce, ga ta nan. Sai na uku wanda suka kaga wannan film select trailer. Sai na huɗu Kasidun Kantama ya gabatar wani ago ba haɗe jiya. Sai na ƙasa, layi na ƙasa, Ambursa TV channel ya gabatar da ya dora 5 months ago, wata 5 suka gabata, Fatima Ahmad Tijjani. Sai Game Green 3 years ago, sai Viral Feed, sai Manara TV. To kun ga wannan su ake kira misali impression, ma'ana ka gan a cikin suna akwai wanda recommended ne, kai baka yi subscribing da su ba, amma an yi recommending naka, ma'ana an showing din channel ɗinka ga wasu daban. To kaga ka sami impression kenan. Wannan shine impression, don wasu ba su kai a matsayin a recommending channel nasu ba, YouTube tana nuna wa mutane. To wannan shine impression. Ko kuma ta yiwuwa a cikin su kaga kasai don kanta daman mai wannan channel ya subscribing. I think Bar Mas'ud ma ya subscribing, wa'azi da Hausa da Ambursa, but I think sauran Manara TV, I don't think ya subscribing. So sauran kagan a cikin recommend ne, an yi impression. To yanzu daga impression sai misali na ce, ah, to ga Maryam Mas'ud, bari ne clicking ga wannan video din. To kagan shine na gaba, aiki na gaba, wato impressions click through rate. Ina fata an gane bambancin nasu. Sai views kuma ala 78, dama haka ne a 148. So unique viewers kuma, ma'ana viewers ɗin da unique ne, dama ba saba kallon channel ɗinka ba, to su ne unique viewers, an samu 79 a last 7 days, unique viewers kenan. So har yanzu muna reach. Ga idan kai yau ƙasa har da traffic source, zai baka traffic source. Me traffic source? Ma'ana daga ina aka kalli wannan channel ɗin naka. Shin a cikin Facebook ne aka yi mutum ya ga link ya fi ya danna ya zo kan channel ɗinka, ko kuma YouTube search ne, ma'ana mutum ya shiga YouTube channel, daga nan ya shiga youtube.com, ya shiga channel, ya shiga YouTube, sai ya bada search, ma'ana anan kenan. Ma'ana anan sai ka sa misali Fasaha Iliya, misali Fasaha Aqiliya, ko kuma ba sai mun sa, bari mu sa Alhaji Aliyu na Alhaji Aqilu Aliyu, sai mun searching. So kun ga ya bada Alhaji Aqilu Aliyu. Kun ga Alhaji Aqilu Aliyu gashi nan, waƙar karuwa ta ta gargajiya, waƙoƙin gargajiya su waƙoƙin Hausa, waƙoƙin Hausa gargajiya, wanda Gargajiya TV ta dora. Amma an kun duba na biyu, bidiyo na biyu shine mai Fasaha Kila Alhaji Aqila Ali, waƙar yar gagara, wanda Umar Sakwai, wannan mai wannan channel wanda muke analysis akan sai dora. Kun ga an sacin Alhaji Aqilu, ga wannan ya shoyi. Ina fata an fahimta. To wani abin da nake so, mai nake magana yau, to wannan shine YouTube search. Kaga kenan a cikin YouTube search ne ka shiga YouTube, sai kai searching Aqilu Aliyu, sai ya kawo ka kan, sai mutum ya click. To daga wanda ya click, to wannan shine YouTube search, ma'ana ta hanyar nan ne aka samu aka kalla a channel ɗinka. Kaga ta yiwa kuma kawai misali mutum ne ya buɗe Facebook ya ga link, ya buɗe Facebook misali ya ga link ya yi wanda ba, ko kuma ta Twitter ko kuma ta wani hanyar daban. To shine traffic sources. Other YouTube features 19%, wannan an kalla 37%.8. Direct or unknown, suggested videos, browse features, others. Me ake nufi da waɗannan? Kun san ba wai akwai other YouTube features, ba iya YouTube ba. Misali suka ce, me ake nufi da other YouTube? Suka ce traffic from within YouTube that doesn't fall into any other category, such as views from partner promotions or the dashboard. Ban dai gane wannan ba. To wannan suka ce direct ko unknown. Shi direct ko unknown shine misali traffic from direct URL entry. Misali wannan abin yanzu idan kai clicking wannan bidiyon, to wannan abin link din na sama shine URL, shine link din kenan ko. So kaga wannan identified ne, wanda kana clicking nasa zai kai ka kan wannan.
Misali yanzu idan kai copying ɗinsa, Control C.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Sai ka yanke bidiyon. Kana zuwa idan ka buɗe wani tab ɗin, misali kana Control V kai pasting nasa, idan kana dannawa zai kai ka wannan bidiyo din. So kaga wannan direct link ne. Gashi yanzu zai buɗe wannan bidiyon. So kun ga wannan direct link ne. Yawwa, gashi nan kun ga yanzu ya buɗe. So amma me a suka ce ko kuma akwai unknown kuma, wanda shine misali apps wanda ba a yi identify nasu ba, sun daga shi nan unidentified apps, application wanda ba a riga an yi identify nasu ba, tun daga ana ɗora millions applications, ana creating million thousands of application in a day a duniya. So kaga ba lalle sai Google ya gane wannan application, wani ma application din is not genuine. So amma kuma akwai URL a ciki, so kaga unknown ne. So suggested videos kuma shine videos da misali idan ka shiga YouTube, suggested videos, misali idan ka wannan ka buɗe, misali akwai recommended, akwai suggested, kusan duk ma'ana ɗaya ne. Yanzu idan ka buɗe, yawa, yanzu ga wani Choosing One Global Concept ta injiniya Malam Mustapha Habu Ringim. So yanzu muna buɗe wannan bidiyo nasa. Kun ga wannan duka suggested videos ne na ƙarshe. Na gefe wanda suke showing, wanda ba lalle yana relevancy da bidiyo ɗinka ba, ya dangantaka da shi. To amma saboda maybe Google ranking ko Google searching algorithm da suka bi, to kowane bidiyon zai faɗo, ko ya shafi channel ɗinka ko bai shafa ba. Sai kuma browse features shine traffic from home page, home screen, subscription feed and other browsing features. Shine idan kai subscribing ga wata channel, ka danna ka shiga alamar subscribe. Misali yanzu mun shiga YouTube. So yanzu idan mutum ya duba can ɓangaren hagun shi, ɓangaren hagu wajen YouTube ɗin nan, akwai wani alamar sanda-sanda uku. So yanzu in ya gama buɗewa, za mu iya clicking nashi, za mu ga menene. Yauwa, kun gani ka a ƙasan shi akwai trending, akwai subscription. So yanzu in ka je kan subscription, dama waɗanda ka riga da kai subscription da su ne. So yanzu gashi muna buɗewa. So yanzu kun ga wannan channel ɗin ya yi subscribing da su ne. So kaga wannan shine traffic daga subscription kenan, daga feed na subscription. Ya yi subscribing da Aminu Sako, ya yi subscribing da Ambursa, ya yi subscribing da sauransu, wanda a recent kenan. To waɗannan idan ka danna ɗaya daga cikin su, kaga mutum ya samu views daga nan kenan. To sai others wanda ba cikin wannan ba. Wannan na gefe kuma impression mun faɗa, shine showing channel ɗinka ga sauran mutane. Views from impression gashi nan, wanda suka kalla daga impression, ga kuma watch time daga impression. So traffic source external, waɗannan kuma kaga wannan yawanci duk yana duk ya danganci shi Google. To amma external sources wanda ba daga waɗannan ba, misali daga other platforms, kun ga akwai wannan shahararren abin da ake amfani, ban taɓa amfani da shi ba dai, Vidmate, na ji ana ta faɗa shi. So an fi kalla daga nan, sai Facebook, sai Bing, shi ma search engine ne Bing, sai kuma WhatsApp 0%. Idan muka yawa playlist kuma ba enough data, kun ga sun ce babu enough data da zai showing report akan playlist. Sai kuma ƙasa traffic source daga YouTube kuma ga traffic 37%, 37.8, wanda daman gashi can a sama ko? Ya, gashi nan a sama YouTube search 37.8. Sai kuma abubuwan da aka fi kalla ko aka searching ya dawo da kai: Abubakar Umar Balarabe, Isa Ali Pantami, Complete Quran, Abubakar Umar Balarabe, wanda babu su kawai kai da gani waɗannan search ne. Ga waɗanda aka fi kallo. Ok, to wannan shine bari traffic from of your total traffic, traffic sources, suggested videos. Ma'ana me ake nufi da traffic sources, suggested videos? Shine abin da na gaya muku ɗazu. Misali yanzu Ka shiga, misali ka rubuta, misali me zan rubuta ne? Misali ka rubuta Ahmad Suleiman. Misali ka rubuta Ahmad Suleiman, to sai ka danna wannan misali. Yanzu ka yi clicking Ahmad Suleiman ko? Wannan ba zai ba da misali ba, bari dai mu rubuta wani abu zai bayar, amma ina son ne mu gani a gefen nan. Yanzu misali ka rubuta, to bari mu ta me za mu rubuta ne ma? Bari misali mu rubuta Gwani Sadiq. So yanzu ga Gwani Sadiq, wani Mus'ab Kabir ya ɗora shi Riwayatul Khalaf, bari mu shiga. So yanzu mun shiga Gwani Sadiq. So kun ga abin da yanzu kun ga wannan wanda suka sa up next, duk wannan suggested videos ne. Ma'ana kaga kai searching Gwani Sadiq, amma kuma sai mutum ya gano, ah, to ai wannan Mus'ab Kabir ne ya ɗora shi in kuka duba a ƙasa. So amma kuma ga wani Gwani Tahir Gwani Idris wanda Hamza Sako ya ɗora shi. To sai wani bayan ya gama kallon wannan, ko kuma yana cikin wannan ma sai ya ce a bari in duba wannan Gwani Tahir din. Kaga kenan an yi searching Gwani Sadiq ne, amma kuma ta kai clicking Gwani Tahir. So wannan shine traffic source wanda yake under suggested videos. So kaga an yi searching Fatima Ahmad TJ. Wannan Fatima Ahmad TJ 1 ɗin Ambursa TV channel ne ya ɗora shi, amma kuma bayan ya gama akwai an yi suggested videos shi mai wannan channel ɗin na Umar Sakwaya. Ina fatan yanzu an fahimta. To wannan shine. So yanzu mun gama da ɓangaren reach, sai mu je gaba can sama kenan. Mun zo overview, mun yi, mun gama reach, yanzu za mu je kan engagement. So yanzu mun clicking engagement. Gashi nan engagement. Wannan duk muna yi ne a last 7 days. Mutum zai iya zaɓa ko a last 7 days ko kuma so yake ma ya gani gaba ɗaya a lifetime. Lifetime shine tun daga lokacin da ka kirkiri channel din har zuwa yanzu, lifetime kenan gaba ɗaya. So still kan muna kan engagement, yanzu mun dawo kan lifetime instead of 7 days. So yanzu watch hours din wannan channel din a gaba ɗaya tun lokacin da ya fara kirkirar wannan channel din 2013, duk da ba ɗora abu yake ba sai recently ya fara, zuwa March 2020 an kalla tsawon awa 320.5. Sannan average view duration, ma'ana in ka kasa gaba ɗaya yawan mintocin da aka kalla gaba ɗaya duration minti 2 ne da sakan 36. Me ake nufi? Ma'ana wancan ya kalla tsawon minti 50, wancan ya kalla tsawon minti 20, wancan kuma da ya zo tsawon minti 2 ya kalla, wancan tsawon minti sakan 3 ya kalla. To da aka yi totalin gaba ɗaya aka ɗauki average gaba ɗaya a matsayin kawai minti 2 ne da sakan 36 gaba ɗaya aka kalla shi nan. So idan muka zo kan engagement, yawa alhamdulillah, dama mun yi top videos, shine videos ɗin da aka fi kalla ɓangaren watch, suna amfani da watch hours kenan. An fi kallon wannan, sai wannan na ƙasa, sai wannan na ƙasa, gashi nan dai kun ga alama, wannan 109 watch hours, wannan 42, wannan 12, wannan sauransu. So sai in ɓangaren dama kuma aka sa top videos by end screen. Dama mun yi maganar me end screen wannan ɗin mu da ya wuce, ga end screen, amma duka 0 0 ne saboda me shi bai rubuta. I think amma ya end screen din ban sani ba dai ko ya yi shi ko bai yi ba. So amma dai mun san me end screen ko shine last 5 seconds zuwa 25 seconds na ƙarshen video ɗinka. Idan bidiyon ka ya zo ƙarshe, daga sakan na 25 na ƙarshe zuwa sakan 5 ɗin ƙarshe, abubuwan da za ka iya ƙara tallan wani channel ko tallan channel ɗinka, ko kuma ka ƙara bidiyo ko ka ƙara playlist. To wannan shine end screen. Ga top playlist, tunda mai wannan channel ɗin yayi creating playlist, ga wanda aka fi kalla a cikin playlist ɗin. Sai kuma top end screen element type, wannan kuma suka sa nothing to show for this dates saboda babu enough data. Sai cards, babu ke adding ba top cards. To wannan shine engagement a taƙaice. Sai mu je kan audience.
Ma'ana wanda suka fi, suwaye suka fi kallo, audience wanda suke kallon channel ɗinka. So wannan duk bai ba da range ba. Unique viewers, average views by per viewer. Unique viewers mun faɗa, mun ce wanda ba su taɓa kallon channel ɗinka ba suka zo suka kalla. Wannan average views, wanda suka minti nawa aka fi kallo, average view per viewer, shi ma ba su bayar ba. Sai subscribers 86 a gaba ɗaya tun daga lokacin da ya kalla. So yanzu sai in muka yi ƙasa, watch time from subscribers, wanda suka yi subscribing din channel din, wannan channel din, su kawai 6.5% ne suka kalla. Ma'ana a duk watch hours ɗin nan da ya samu, na nawa ne ma watch hours da ya samu? 320 ko? Na ga engagement, bari mu koma. Ya 320 zuwa 0.5, 320.5. So a gaba ɗaya wannan 320 gaba kawai 6.5% ne suka samu, wanda suka subscribe suka kalla. Me ake nufi? Yanzu idan ka ce 6.5 ne suka kalla ko? Ma'ana idan ka kasa waɗanda suka kalli wannan gaba ɗaya 320 hours ɗin a cikin 100, idan ka wancan 320 ka mai da shi kaso 100, to kaso 93 gaba ɗaya wanda ba su subscribing ba ne suka kalla. Wanda suke subscribing da channel ɗinka kuma mutum 6.5 ne. Me yake nunawa? Yana nuna cewa waɗanda ba su yi subscribing ba ga wannan channel ɗin su ne suka fi yawa, ba ma suka fi yawa ba, su ne gaba ɗaya majority, in ban da ɗan kaɗan wanda suka subscribing. Ma'ana wanda suka subscribing ba sa kalla, ko kuma ba su kai yawan adadin waɗanda ba su subscribing ba. Shine abin da yake nuna wannan. Sai kuma top countries, ma'ana countries da aka fi kalla. To Najeriya an fi kallon wannan channel wanda yake da 54%. Sai Ghana, kaga wannan duk wancan classic ɗin nan ba shi da shi. Sai Ghana suna da 1.8. Sai ana kallo daga Malaysia, ana kallo daga France, ana kallo daga Niger. Kagan kenan wannan channel din ya ana kallon shi daga ƙasashe daban-daban, amma waɗannan ba su da yawa, 0. Kaza percent ne. So in kun duba daman channel din ba wani babban channel ba ne, tun daga gaba ɗaya subscribers ɗin sama 86 ne. So sai kuma age and gender, maza ne suka fi kallo ko mata? Mata wanda suka fi kallo, wanda suka sign account ɗinsu suka tabbatar female, 14.9% ne, amma 85% gaba ɗaya maza ne suka fi kallon wannan channel ɗin. Sai kuma shekaru, a shekaru nawa ne wanda suka yan 20, yan 18 zuwa 24 sun fi kallon wannan channel ɗin, yan shekaru 18 zuwa shekaru 24. Ma'ana ka san lokacin da mutum ya clicking ya buɗe account ɗin shi, ya buɗe Gmail account. Amma ku sani wannan data ɗin wasu ana samu ne wanda dole sai mutum ya yi subscribe, ya yi signing in tukunne ya kalla. A misali yanzu idan ka zo ka kalli, ka sa youtube.com misali ka shiga, so yanzu duk bidiyon da ka kalla anan, duk bidiyon da ka kalla zai data za ta ƙirga. Saboda me? Saboda misali mun yi sign in, we are already signing in. Tun daga shi nan in kun duba sama kun ga you, ma'ana an riga da an yi sign. Amma yanzu idan da mutum zai clicking nan ya sign in out, so duk abin da zaka kalla ba zai yi reading ba, ba za su samu data ba, saboda ta za a gane a ɗinka alhali ba kai sign in ba. Amma an kai sign in, daman ka sa mail account ɗinka, Gmail account. A cikin Gmail ko lokacin da mutum zai creating Gmail ya riga da ya saya date of birth nasa, so ya yi ranging duk shekaran shi, in shekara 18 ne, shekara 13, shekara 20, 40, 50, 60, 100, duka mutum. So sai kuma top subtitle. To gaba ɗaya babu subtitle, an fi kallo no subtitle, saboda ba wani professional channel ba ne wanda kafin a saka sai an sa subtitle a cikin videos ɗin, ko kuma sai an tunda turanci an yi waye an ce za ga karatun Qur'ani ke dorawa da kuma maybe abubuwan Hausa.
So no subtitle. Wanda suka kalla da English, saboda idan mutum ma ya sa subtitle, ake nufi da subtitle ne. Misali yanzu idan ka sa youtube.com ka shiga, misali yanzu idan ka shiga me zan can sani, idan ka shiga misali ka sa motivational talk ko kuma ya motivational speech misali, jama'a kafin na karasa wannan, kun ga yanzu nan yi searching motivational speech, amma search na farko sai aka sa "What self discipline really is", wanda mai wannan channel Klaus Levin yayi. Kun ga a gefe an sa AD ko? To za mu zo lalle lalle wannan topic ne mai zaman kansa wanda za a ɗauki kwanaki ana yi. Wannan AD ɗin advertisement ne, Google Ads, ta babban magana. So ba shi yanzu muna nan mu ga subtitle ne. So yanzu bari mu ga, bari mu doki wannan. Muna son mu ga subtitle ne. So kun ga wannan kafin mu buɗe mun sanya ad ne zai fara zuwa.
This was me right after I started my business.
Ads.
You see, starting my business, that was easy.
Kun gani? Advertisement.
But maintaining it,
To yanzu bari mu skipping wannan tallan. So daga nan idan mutum ya danna wajen setting ɗin nan, wajen CC, Creative Commons.
Where does discipline come from?
Kun ga settings, idan mutum ya danna shi, Kun ga subtitle?
Where does discipline come from?
Off. Amma idan mun danna English,
This is a simple answer. Discipline comes from within.
Yanzu mun danna, kun ga yin subtitle ya fito a ƙasa.
Is an internal force.
Internal force.
Sure, you can have discipline imposed on you by a person like a drill instructor or that self-help guru on TV.
Duk maganar da zai yi, za a rubuta subtitle ɗin a ƙasa, za a rubuta turanci. Dan da Hausa ne ma, inda French ne, inda
But the reality is, he won't give you real discipline.
wani yaran su. So wannan shine subtitle. To ina fata an fahimta. Kun ga yana faɗa.
Because that external discipline is not strong.
Amma yanzu wannan bai yi saboda sun riga da sun rubuta shi ma. Yanzu bari mu duba wanda ba su rubuta sun yi speech din ba. Kun ga wannan is not strong, is not strong. Shi can dama ya riga da mai channel din yayi. Yanzu bari mu ga, yanzu bari mu duba wannan ko shi bai rubuta ba. Yanzu bari mu danna wannan. To shi ma tallan ne. Ok, ba talla ba ne. Aha, wannan cards ko mun yi magana dama akan cards, gashi nan. Yanzu bari mu yi gaba. To dai ga nan tallan shi ma ya bayyana. Aha, so kun ga yanzu subtitle yana bayyana saboda gashi nan a wajen CC ɗin nan kun ga alamar ja. Ok, na danna volume ya shi.
See, sometimes we can't say, "I can do that."
Yanzu kun ga subtitle yana ta bayyana.
But what we can say that it's possible that I can have my dream as we run toward it, as we work on it day in and day out, working on my dream.
Yanzu idan mun off nasa, yanzu kun gani babu alama, babu rubutun
And I want you to think about whatever your dream is.
Kaza kaza. Yanzu muna danna alamar subtitle, yanzu zai dawo mana.
Because I was willing to take a chance.
Because Most people
And most people won't do that. Most of the people that you talk to to try and bring them into the
Wannan shine subtitle. To wanda suka kalla a wannan channel na Umar Sakwaya, misali yanzu ka ɗauki bidiyon Umar Sakwaya, misali ka rubuta shi Fasaha Iliya ɗin, Fasaha Iliya. Aha, kun ga Umar Sakwaya. So yanzu idan ka clicking nasa, ka zo ka sa subtitle, to subtitle din me zaka gani? Hausa yake. Idan aka subtitle na turancin zai zama suku ne, wani iri za ku gani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Fasaha Aqiliya.
So kun ga bai ma bada option na subtitle din ba.
Ta bismillah da fara faɗa ta zan magana bisa jakar birni na fiti.
Bai bada option ma na subtitle. So kaga shi yasa So shi yasa kun ga a wajen subtitle ya zama no subtitle 99.8, kawai 0.2 ne suka kalla da English.
Wanda maybe akwai videos ba iya na Hausa ba wanda za a iya akwai subtitle din a ciki, ko kuma za a iya jinsu da Turanci. So yanzu mun gama da analytics, mun gama da analytics a taƙaice kenan, tunda akwai abubuwan da ba mu yi magana ba sosai a ciki. Sannan advanced mu ma. So shi kuma comment, amma ba ma son bidiyon ya tsawo ne gaskiya. Gashi har ya kai minti 35. So dai sai dai mu tsaya a nan, in ya so gobe sai mu magana akan sauran features din, saboda gashi har bidiyon ya kai minti 35, wanda so ake kuma bidiyon yana bai fi minti 10 ba, 11 zuwa 15. Kar idan bidiyo yayi yawa za a kusa da ji kuma ba zai wadatar sosai ba. Amma idan kaɗan ne mutum zai iya ba da lokacin sai saurara gaba ɗaya, amma in yayi yawa wani ba zai iya saurara har ƙarshe ba. So za mu tsaya analytics, gobe sai mu tashi akan comments. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.